Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 17. Yanzu kuwa daga ita har mijin nata an tabbatar ma da Larai cewa yau kwana 2 kenan ba sa gari. Tuni suka rabar da komai nasu suka ɗauki wasu, sannan suka kama hanyar suka yi tafiyarsu abinsu su da 'ya'yansu. Wanda sosai mutanen gidan su Habiba sun yi mamakin hakan, kasancewar yadda Habiba take da Larai, lallai to ko akwai lauje cikin naɗe. Uban kukan da Larai ta saka game da kururuwa tana ihu sosai, sai da hankalin mutanen da ke cikin gidan nasu Habiba ya dawo a kanta. Ana ta tambayar ta ko lafiya, amma ta zube ƙasa sai ihu take tana faɗin Habiba ta cuce ta, ta ci amanarta, sai Allah ya isar mata. Gashi ita sam ko hanyar da ake bi a tafi Jos bata taɓa sani ba, balle har ta yi tunanin bin bayan Habiba ɗin. Sannan idan ma ta sani, idan aka kai ta Jos ɗin a cikin babban birnin nasu za ta samu Habiba ɗin ko ƙananan hukumomi. Tabbas kenan neman ƙahon kare ne kawai za ta yi, domin ta san har abada jikinta baya taɓa bata cewa za ta samu Habiba. A haka dai ta dinga kuka tana jin raɗaɗi da zafin abin da Habiba ta yi mata. Sosai ta yi nadama a rayuwarta, babu mijinta Hamisu. Sannan a cikin kuɗin zinarin ba abin da ta tashi da shi, wanda da a ce ta bar Hamisu ya siyar da zinarin da kansa, da yanzu suna cikin daula da jin daɗin rayuwa, ita da mijinta da 'ya'yanta. Amma a yanzu gashi sun ƙare babun baɗinahu, wanda su Bahago kuma sai bibiyar Lare suke sun ɗaga mata hankali. Akan idan har bata biya su kuɗin aikinsu ba, wallahi za su fasa ƙwan kowa ya ji kuma ya gani. Idan ya so su duka ɗin sai su ƙarƙe a gidan kaso, duk kuwa da ta sanar da su abin da Habiba ɗin ta yi mata daga bisani, amma Bahago sam ya nuna bai san zancen ba. A haka a dole a bayar da Larai ɗin ta iya, ta kama 'yan awakanta ta kai kasuwa, sannan ta ba wa su Sani Bahago ɗin 50,000, sannan ta haɗa musu da haƙuri da ƙyar suka karɓa. Domin tuni sun saka a ransu cewa za su sami mazajen kuɗi kamar yadda aka shaida musu. Sai ga reshe ya juye da mujiya, duk da sun yarda cewa ɗin Habiba ta gudu ta yaudari Laran, shi ya sa ma suka yarda suka karɓi 50,000 ɗin. A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, Habiba suna can suna holewa ita da mijinta da 'ya'yanta hankalinsu a kwance a garin Jos. Wanda a sashen Larai kuma an raba duk wani abu da Hamisu yake da shi an basu, wanda hakan ya sa suka yi ƙaura, su ma suka siye wani gidan a cikin garin na birnin Kebbi. Wanda a haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu, a inda duka 'ya'yan na Larai suka fara lalacewa. Domin kuwa a yanzu tuni abin nasu ya wuce makaɗi da rawa, saboda gabaki ɗayansu sun zama tatacci kuma cikakkun 'yan iska. Bayan baƙin cikinsu ba abin da Larai take haɗiyewa. Gashi a saboda halin na 'ya'yanta, tuni 'yan uwa da danginta suka jaye jikinsu da ita, ko don tsoron wulaƙanci a wurin 'ya'yanta, sannan wasu kuma a cikinsu 'yan sara suka ne. A haka dai idan abin duniya ya sa ta a gaba, za ta zauna ta dinga kuka kamar ba gobe. Shawara ta yanke na komawa a wurin Boka Burbusu, ta shaida masa duka abubuwan da suka faru tsawon lokaci har gudun da Habiba ta yi da dukiyar mijinta, domin ya yi mata wani taimakon a kai, amma duk a banza man kare, domin kuwa ta samu tuni Boka Burbusu ya wulla a kiyama. A haka ta dawo a gidan nasu duniya duk ta yi mata zafi. Gashi ba laifi a cikin ɗan abin da Hamisun ya bari akwai rufin asiri, domin gwargwadon iko dai ba abin da su Lare suka nema suka rasa a cikin abin da suka samu na gadon. Duk da kuwa a cikin 'ya'yan nata ma, dama kowannensu zaman kansa yake, ba wanda ta isa ta saka ko ta hana a cikinsu. Tsabar lalata kuwa a gari ba a magana, wanda har ta kai ta kawo, Larai da kanta ta kama Halliru da Hallira turmi da taɓarya a cikin gidan. Sannan shi kuma Fahad ba kalar ƙwayar da baya sha, uwa uba kuma ya yi shura a cikin ƙungiyar matasa ta Sara Suka. Farida ce kawai mai 'yar dama a cikinsu, domin kuwa duk yawon ta zubar ɗin da take fita a gida take kwana. Ita kuwa Hallira idan ta yi balaguro sai ta fi sati ɗaya ba ta a gida. Idan Larai ta yi ƙorafi kuma akan haka, to za ta zauna a cikin gidan, amma a nan za ta dinga tara maza da mata ana shaye-shaye da aikin banza, maza na baɗala da mata a cikin gidan. Hatta ita kanta Hallira ɗin ko da kuwa Larai na jinta, to za ta kwanta kuwa wani gardin ya hau kanta ya haike mata idan har buƙatan hakan ta kama. Sannan kuma ba wanda ya isa ya yi mata magana a kai, wanda hakan ya sa Larai ta fi farin ciki da Hallira ta dinga barin gidan, duk kuwa yadda take jin ɗaci a ranta, domin gujewa zamanta gida har ya jawo wannan mugun abin.
Ranar wata Talata ce da daddare, kamar dai kullum yau ma Larai ta kwanta bacci. Kwatsam sai ta yi mafarki da Hannatu ita da yaranta suna binta da gudu a cikin dokar daji. Wani irin mugun daji ne na ƙare kukanka mai masifar tsoro da tashin hankali, ba gida gaba bare baya, sannan ba wani maceci a wurin Larai, har suka rutsa ta ta faɗi ƙasa warwas. Sannan Hannatu ta zagaye ta ita da 'ya'yanta guda biyu da ta tafi da su, Zulaiha da Hafsat, sannan suka dube ta da idonsu masu masifar ban tsoro, domin ƙwayar idonta ta turo a waje, ga su jajawur. Tun da Larai ta kalli fuskar su sau ɗaya, sai da numfashi da bugun zuciyarta ya tsaya cis na wasu 'yan daƙiƙu, wanda farkawarta kuma ke da wuya, idonta sai a cikin na Hannatu da ke faman kuka, idonta na zubar da hawayen jini, gwanin tashin hankali. Sannan ta dubi Larai da ke kwance, ta ce, "Larai, wallahi ke azzaluma ce, sannan muguwa ce, sannan mushirika mara tausayi da imani. Kin yi sanadiyar mutuwar mijina, bayan kin raba ni da gidan mijina da ‘ya'yana, mun faɗa rayuwa mai cike da tsantsar ruɗu da firgitarwa, wanda na kasance ni ba mara hankali ba, sannan ni ba mai hankali ba. Kin cuce ni, kin ci amanata, kin zalunci iyaye da ‘yan uwa da dangina, gashi kin raba ni da duk wani jin daɗi da farin ciki a duniya. Kin jefa mahaifiyata da dangina a cikin waswasi. Tabbas kin zalunce ni a duniya, gashi har kin yi sanadiyar na barta. A yanzu kuma Allah ya bani ƙarfin iko da zan iya hana ruhi da gangar jikinki zama a cikin farin ciki da daɗin duniya, har sai ranar da za ki bar duniya kuma ki haɗu da fushin Ubangijinmu. Wallahi ba zan taɓa barin ki zama lafiya ba a duniya, sai na jefa ki a cikin zulumi da waswasi da wahala gami da azabar rayuwa idan na so hakan. Idan kuma na ga dama sai na barki da Rabbil Izzati wal Jalal, wanda kuma ko da ramawar na yi ba zai canza komai a hukuncin da Allah zai yi mana ni da ke ba a gabansa. Larai, ke azzaluma ce." Hannatu ta ƙarasa zancen baki da idonta sai zubar da jini suke, suna bin farin kayan da suke jikinta a naɗeɗiye da ita, tamkar gawa mai saye da likkafani da aka tashe ta a tsaye. Hannatu na ƙarasa zancen sai suka ɓace ita da 'ya'yanta, wanda hakan ya yi daidai da farkawar Larai, sai ihu take tana kiran sunan Hannatu, gami da cewa ta yafe mata har ta buɗe idonta. Wani irin kallo Hallirar da ke kusa da Larai ita ma ta farka da jin ihun mahaifiyarta, a firgice tana jefa mata kallon gami da cewa, "Habba mana, wannan wani irin tashin hankali ne, za ki dinga keta mana ihu a cikin daren nan? Ai sai ki firgita mu, me haka? Wace ce Hannatu kuma? Ni wallahi kina tauyen hakkina. Wannan wace irin jaraba ce haka?" Hallira ta ƙarasa zancen tana tashi ta bar ɗakin zuwa wani ɗakin, wanda dama bacci ne ya sace ta a nan, tunda ta dawo mankas a gajiye ta fara sauka a ɗakin, wanda dama ba a nan ɗin take kwanciya ba. Wani irin hawayen baƙin cikin da na sani da nadama suka fara wani 'yar tseren gudu akan fuskar ta Larai. Tabbas ta san ta shiga uku a rayuwa. Dama ƙa'ida ce ta aikin boka Burbusu, cewa duk lokacin da ka fara mafarki da wani wanda ka yi masammu a wurinsa, to lallai zai iya kasancewa asirin ya gama tasiri akan duk wanda aka yi ma, ko kuma ya kasance shi wanda kake mafarkin da shi zai dawo a gare ka ne domin ɗaukar fansa. Tabbas tukunya mai bori jikinta take ɓatawa, domin ko shakka ba ta yi, ta san matsala na tattare da ruhi da gangar jikinta. Sannan bugu da ƙari ma a ce duk halin da Larai ta farka a cikinsa a matsayinta na mahaifiya a wurin Hallira ko a jikinta, sai masifa ma da ta saka ma uwar tata? Haka ɗin kawai ya isa masifa a wurin Larai, wanda ita kanta ta san ko lalacewar 'ya'yanta duka na da nasaba da mugun abin da ta jima tana aikata wa mutane. Wanda Larai ta ɗora hannuwanta a ka ta saka uban ihu, bacci kuwa ya ƙauracewa idonta har safe, wanda tsoronta Allah, kar ma ta kwanta ta sake mafarki da Hannatu ko 'ya'yanta, duk kuwa da wannan shine karo na farko da ta taɓa zuwa mata a mafarki tamkar fatalwa. Dan Larai na ji a jikinta cewa Hannatu ta rasu, ita ma ba ta raye a duniya, wanda kuma tunaninta ya tabbata a daidai. Saƙa da warwara Alhaji Labaran ya shiga yi a cikin zuciyarsa, ta yadda komai zai zo masa da sauƙi. Amma shi duk da hakan shi kansa yana tunanin yadda Zainab ɗin har za ta karɓe shi a matsayin miji a wurinta. Shi kansa yana jin nauyin abin a ransa, amma idan kuma ya bari wannan ɗin ya kasance hujja ko dalili a wurinsa, to tabbas kuwa ya zalunci rayuwarsa. Zalunci mafi girma da munin da ba zai taɓa iya jurewa ɗanɗasa ma ruhinsa wannan azabar ba. Amma a yanzu shawara ɗaya ce. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, Ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.